Sira ta ma'aiki a cikin wannan littafin namu mai albarka, wanda muna cikin harful ain, wanda yau insha Allah za mu ci gaba inda muka tsaya a cikin wannan harafi. Yau inda muke tashi, inda malam yake cewa: nabiyun ala kullil anami muqaddam wa fihi kiram wa huwa asma wa akram. Annabi yake, mai malam yake cewa nabiyun, wai shi annabi ne, shi Muhammad annabi ne, amma ala kullil anami muqaddamu, akan dukkan halittu, akan dukkan halittu muqaddamu, shi ake gabatarwa. Shine faqaddimu ijma'an alayhi bila thunya, ka sa shi gaban su, kakka fidda kowa. Da haka kaga malam gaba ya ce wa fihim fa kiramu, cikin anamkin ga da ya ce fa al'anam, da ya ce al'anam, to cikin waɗannan anamkin akwai fa kiramu, akwai mayya fa ciki. An ce kiramu jami'i ne na karim, bi ma'ana akwai annabawa, akwai ma'aika ciki, kenan akwai mayya ciki ko? To duka za ka haɗawa, shine qaddimu ijma'an alaihim bila thunya. Wa huwa, wato shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, asma wa akram, shi ya fi ɗaukakar daraja, kuma wa akram, kuma shi ne ya fi karamci, yawan kyauta kenan. Huwa shamsu Nura, wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam rana ne wajen mi, wajen haske, shi rana ne wajen haske. Wan nabiyuna anjum, su kuma sauran annabawa su ne tauraro. Kamar yadda mai Alburda yake cewa: fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhiruna alwana lin nas fi zulami. Wato shi rana ne wajen daraja, su tauraro ne sauran ma'aika. To shine malam ne ya kace huwa shamsu Nura wan nabiyuna anjum. Ala lailatal isra'i wan nasu nuwam. Wato malam ya ce ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka, ya samu daraja, ya samu fita cikin dare a lailatul Isra, daren nan da aka sha dare da shi. A wannan dare ya samu ɗaukaka, alhalin wan nasu nuwam, a lokacin da mutane suna bacci, mutane suna kwana, Jibril ya zo fita da shi a cikin garin Makka. Cikin daren nan aka tafi da shi har aka kai shi Baitul Maqdis. Kuma yake cewa sama sama, thumma zada ala sabi. Bayan an kai shi Isra'i kuma, malama suka ce an yi mi'raji da shi, shine sama a sama, sama a sama, kenan sama bayan sama, sama bayan sama. Kenan sai da aka shiga duka samman nan guda bakwai, shine sama a sama, sama bayan sama. An je wannan a buɗe ya shiga, a je wannan a buɗe ya shiga, shi da Jibril, har sai da aka je sama ta bakwai. Shi ne ma ya ce summa zada ala saba'i, sa'an nan ya ƙara, bi ma'ana ya wuce akan bakwai kin. Samman guda bakwai kin da aka je, to ba nan ba aka tsaya, sai aka wuce samman bakwai aka ci gaba, har aka kai inda shi ma Jibril ya ce, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Mu ma mala'iku muna da wurin wanda yake sananne wanda ba mu wuce shi. Da aka je wani wuri ya ce ba zancen wucewa, an kai Sidratul Muntaha kenan. Yesu shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya wuce shi kaɗai. Na'am. Nabiyun.
نبي على كل الأنام مقدم.
An tafiya da shi cikin daren nan liyara, wato ba don komi ba don ya ga da idanuwan shi ma hassalatu diraya, abin da ta tabbatar mai da shi diraya, sani abin nan da ya sani wanda ya tabbata daman ya san shi a iliminsa akwai shi wannan abu ana zuwa ana gaya mishi. To yanzu dan ya ga da idanun shi, kun gane ma hassalatu diraya, abin da ta riga ta tabbatar mai da shi diraya, dirayar da yake da, ilimin da yake da, sanin da yake da game da ana zuwa ana gaya mishi, to yanzu da idon shi zai gani. Shine yasa aka yi Isra'i da shi. Atatuhu biha, wato ta zo mishi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam biha da wannan dirayar da muka ce wannan sani an Jibril, daga Jibril. Jibril suna ne na Jibril. Riwayatun kenan, atatuhu riwayatun biha an Jibril, wato ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwaya, wato biha ga wannan diraya an Jibril, daga wannan mala'ikan babban mala'iku da ake ce mishi Jibril, shi yake kawo mishi. Yana zuwa da yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yadda Allah ya ce, ga yadda lamurra suke. Yanzu gaba ɗaya sai aka ce Jibril ya je ya kai shi ya gani. To shine malam yake cewa ma ba'da ra'ayil ayn lil ilmi ghaya. Yace ai wa ma ba'da, babu bayan gani na ido ga ilimi, babu wata matuƙa bayan haka nan. Laysa al-khabaru kal mu'ayana ko ana baka labari ka je ka gani ba shikenan ba. To shine wa ma ba'da ra'ayil ayn lil ilmi ghayatu, babu fa bayan gani da ido fa babu ga ilimi, babu wata matuƙa. Uluwa habibin harrakatu inaya, wannan ɗaukaka ce ta masoyi. Menene ya motsa shi? Inaya, kulawa ta Allah, wato keɓancewar da Allah ya mishi da ita. To kamar ka ce ga menene ta motsa shi wannan inaya? Sai ya ce liyubsira ma qad kana ya'lamu bis-sama. Wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wato ya ga ma qad kana, abin da hakikan daman ya kasance ya alamu bis-sama, ya san shi ta hanyar ji. Jibril yana zo yana gaya mishi yana ji, ko da yaushe Jibril ya zo Allah ya turo shi ya gaya masa yana ji. Ya tattara abubuwa diraya, ya yi diraya abubuwa da yawa, ya san abubuwa da yawa. To yanzu sai aka ce a je a gani, a kai shi ya ga wannan abin da ya sani, wannan abin da ake kawo mishi labari, to ya je ya gani da idanunsa. To haka ne kamar yadda muka sani, Annabi kuma cikin dare guda ya yi Isra'i, ya ga abubuwa da yawa bisa hanyar Isra'i, abubuwa da yawa. Ya sha gaya ma kafiran Makka lokacin da suka nuna kamar ba su yarda ba, da ya ce musu fa cikin dare guda, yau daren nan na yi tafiya har na kai Baitul Maqdis. Suna mamaki tahiyar da suke watanni, da Annabi Muhammad ya ce musu dare guda ya je can wurin. Suka yi ta mamaki, masu aza hannu bisa kai suna aza, masu liƙe baki na liƙewa, suna mamakin wannan, ya zai faɗin haka nan. Aka yi wajen Abubakar aka gaya aka ce yau fa abokinka ga abin da ya ce. Ya ce ni ina gaskanta shi fiye da haka, ba shi ya faɗi ba, na gaskanta shi fiye da haka. Kuma dan Allah ya tabbatar musu suka yi ta rigima, to ya ce to ku bari in ayari suka zo. Ko ya ce musu ku tsaya ku ji, kun san hanyoyin Baitul Maqdis, kun san hanyoyin da ake bi, tunda akwai ƙwararru wanda sun san wuraren, sun san hanyoyin duka, sun san hanya har aje Baitul Maqdis. To sai Allah ya nuna mashi hanyoyin kamar ga su nan yana ganin su, ya ta musu bayani, ya ta musu bayani, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza bisa hanya har aka kai Baitul Maqdis. Kuma ya ce akwai ayari kaza da kaza suna shigowa lokaci kaza, kuma haka suka shigo. To amma da yake Allah bai shirye su ba, sai suka ce hayyo dai sihiri ne mustamir, wannan wani sihiri ne wanda dai ga yanan dai a yi ta ci gaba ana yi. Na'am.
غدا
Haskaka ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta haskaka waɗannan ayyamkin, waɗannan kwanukan duka sun haskaka. Iz hiya aslamat, a lokacin da waɗannan ayyamkin, ayyamun duniya kenan, da cikin duhu suke. Mun gane ko a ɗauka mu da kanmu ba ayyamikin ba, saboda ana aron ayyam ne amma ana nufi da mu. Mu da kanmu lokacin nan muna cikin duhu, duka duniyar tana cikin duhu. To a da'at bihi, sai ga waɗannan al'ayyam ko mutanen duniya, sai ga su ada'at, ta samu haske da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ga ya wa'azzat nufusun, sai ga ta buwaya rayukan mutane, ta samu buwaya, ta wa'atu, ta yi masa biyayya, fa aslamat, kuma ta sallama masa dan musulunta. Fa kullum, wato kullum duk waɗannan nufuskin, kowace daga waɗannan nufuskin shine fa kullun, kowace daga waɗancan nufuskin da aka ce azzat bihi, da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, halun bi ismatihi samat, ta shiga wani hali wanda yake samat. Daga wannan halin samat sai ta ɗaukaka, aka ta samu ɗaukaka ta bi ismatihi, da wannan kariyar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uraddini wad-dunya bi kaffaihi ubrimat, wato igiyar addini da ta duniya duka fai a tafin hannun shi ne ubrimat, aka kyautata wannan igiyar. Don haka fala khaufa, tunda wannan igiyar ta addini da ta duniya a tafin hannun shi aka kyautata ta, tana hannunsa, to don haka la khaufa, fala khaufa, kenan babu wani jin tsoro akan wannan addini min fasmin, wato babu wani tsoro daga wannan addini da wanda yake zai ce karya wannan igiyar. Babu wani tsoro ba wanda zai ce ya gunce wannan igiyar, hannun ma'aiki aka kyautata ta. Da haka babu jin tsoro min fasmin, daga wanda yake kenan ya keta wannan igiyar ko ya karya ta, wala sad'in li khasmin, li khasmin wala sad'in, ga wanda yake mai husuma, mai jayayya, mai tashin hanci, kuma wala sad'in, babu wata tsaga da za a samu. A nan wurin kenan yana ishara ya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da addini, ya zo da urar dini, urar Islam, igiyar musulunci, bi ma'ana ya zo da musulunci. To faman istamsaka bih, duk wanda ya zo ya riko da wannan igiya, ya yi kalmar shahada, ya yarda, to shine faqad istamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha, kamar ya yi riko da wata irin igiya mai kwari wadda yake lam fisama laha, ba zancen ta gunci ta cire ko ta kai. To shine ya ce fala khawfa, da haka babu jin tsoro. Igiyar tana hannun ma'aiki, duniyar tana hannun ma'aiki, da haka kar mu ji tsoro na cewa wannan igiya za ta karewa, za ta gunciya, za ta tsage, babu wannan har abada. Na'am.
أضاءت به الأيام إذ هي أصلا.
Wa azzat nufusuna kullum bihi. الدين والدنيا. Dan haka fala khawfa min khasmin. Fa ya husna daharin qabla mab'athihi qabuh. Allah yake cewa ya kyawun zamani.
Ya kyawun wannan zamanin da muka shigo ciki bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma fa qabla mab'athihi qabuh, kahin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya munana wannan zamani, saboda ba abin da ake yi sai bautar gumaka, gane, sai ɓanna, sai mai ƙarfi ya taushe wanda bai da ƙarfi. Malam sai ta'ajjubi daga husnul zaman bil islam, kamar zamanin da musulunci ya zo, sai zaman lafiya ya zo duniya. Amma tun kayan hakan nan ya muna da kafirci. Fabaha bi dhikrillahi man kana lam yabuh, sai gaya ya bayyana ambaton Allah, ya bayyana kalmar shahada, shine zikirillah. Man kana lam yabuh, wanda da can bai bayyana ba, bai yi furuci ba da shahada, sai gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ga ya karɓi wannan kalmar shahada. Wadallat wujuhun kulluha, sai ga ta ƙasƙanta kuma fuskoki duka. Wasu fuskokin sun ba da kai ga Allah, wasu kuma waɗanda suka ce ba za su ba da kai sai suka ƙasƙanta, suka walakanta, saboda an tozarta su, an kamo su, an ce sai sun ba da jizya. Kana qad wuquh, kana ya kasance daman yana da ƙaramcin kunya. Da a lokacin nan ya kasance yana da ƙaramcin kunya. To yanzu fa ba zancen kenan ƙaramcin kunya, tunda mi zamani ya canza. Zamani yanzu musulunci ya zo ciki, kunya ta zo cikakka. Saboda mi? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mai kunyan ne, ya zo da kunya. Harafna bihil maula, wato muka san da shi dawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka san Ubangijinmu ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam muka san Ubangijinmu, cewa ba da aboki na kini, ba da abokin tarayya, ba ya da ɗa, ba ya da mahaifi, shi kaɗai ne tal abin nufi da buƙata, bai haifa ba, ba haife shi ba, babu wani wanda yake tamka da shi. Mai gafartawa ne, mai jin kai ne ga masu zunubi, mai sakan yama masu aikin alkhairi ne, mai gafarta zunubi ne, mai karɓar tuba ne, mai tsananin azaba ne. Ina muka san wannan? Kafin zuwa Annabi wa isa faɗi waɗanga maganganu? Sai dai ka yi ta wasa icce wanda kai ka ƙirƙira abinka, ko da bino wanda kai ka shuka abinka. Walaulahu lam yaluh lana alfarqu bayna ad-durr fi ad-din wan naf'i. Kuma dan zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam lam yaluh lana, da bai bayyana ba gare mu alfarq, mu tsaya mu bambanta bayna ad-durr, tsakanin wannan abu mai cuta ne fi addini, cikin addinin mu, wan naf, kuma mu gano wannan abu mai amfani ne cikin addinin mu. Zuwan shi ne ya samu ka bambanta wannan abu mai kyau ne cikin addini, kuma wannan baya da kyau cikin addini. Na'am.
فيا حسن دهر قبل مبعثه قبح.
Sallallahu alaihi wasallam. Zikrillah man kana lam yabuh. Wa zallat wujuhun kulluha. Bihi al-maula walau lam yaluh. Bifadli sajayahu wa yumna tiba'ihi. Wannan kuma duka irin falalar tabi'o'in shi da irin ƙaruwa ta tabi'o'in shi, wa yumna tiba'ihi, kuma hayo da irin albarkar da tabi'o'in shi suke ja. Da haka aka samu wannan. Tayassara hifzul haqqi ba'da jihadi. Saboda wannan abu biyu, ga ƙaruwa da duwa ta tabi'o'i, ga albarkar tabi'o'i, shi Kenan tayassara hifzul haqqi ba'd diya'i, sai ya sauƙaƙa gare mu mu kiyaye gaskiya bayan da gaskiya ta tozarta. Maƙaryaci shine wani abu. Da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tabi'o'i na gari, yana da albarkar tabi'o'i, sai muka tabi'antu da tabi'o'in shi. Cikin tabi'o'in shi akwai mi? Riƙon gaskiya, kiyaye gaskiya, faɗin gaskiya. To shikenan sai sauƙaƙa. Da ba sauƙi a same kana hifzul haqq, to sai sauƙaƙa kiyaye gaskiya kenan ba'da diya'ihi, bayan tozartar gaskiya. Wa kullu dalalin qad hawa an yafa'i. Mali yake cewa kullu dalal, duk abin da zai kai mutum ga ɓata, kullu dalal bi ma'ana kullu zi dalal, duk ma'abucin ɓata, duk wani abin da in ka bi shi za ka ɓata. To mala yake cewa faqad hawa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo qad hawa, hakikan sai ya faɗi wannan abu an ya fa'ihi, daga ɗaukaka da yake, daga girman da yake da, daga darajar da yake da, zuwan Annabi sai ga yana faɗi. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, har ya zo kayan a bashi annabtaka, garin Makka cike yake da gumaka. Ɗakin nan na Allah wanda yanzu an tsarkake shi, da gunkin da ke cikin shi ya kai gunki 360. Cikin Makka duka gumaka ne, banda cikin gidaje. Duk inda ka tai ƙauye gumaka ne, mun gane, duka su ne abin bauta lokacin nan. To zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ga gumaka lalle lokacinsu ya ƙare, sai ga suna ta faɗuwa. Yana ishara ne da fathu Makka, lokacin da aka yi fathu Makka, ai kaga Annabi haka yake ma gumki da sanda, sai gumki ya kwanta. Yana karanta ja al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Yana nuna gumaka suna kwanta, yana cewa gaskiya ta zo, ƙarya ta halaka. To haka gaba ɗaya aka rushe waɗannan gumaka da na cikin garin Makka da na cikin gidaje da na wajen Makka, inda gaskiya ta zo. Aqaiduna mahrusatun bittiba'ihi, aƙidodinmu na kirki game da Allah mahrusa ce, abin kiyayewa ce, an tsare mana ita. Saboda me? In dai har muka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu ɓace. Aqidan mu tana nan sai mun mutu da ita, amma da mun bi wata kwana to shikenan sai mu lalace. Dan haka idan muka riƙe za mu ga fala atharun baqin linahshin wala las'in, sai mu ga babu wata alama da za ta saura, athar kamar wata alama ta yi saura linahshin ga saran maciji, wala las'in ko cizon kunama, halbin kunama, sai mu ga babu wannan. Bi ma'ana in muka riƙe aƙida, muka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin aƙidan mu, to ba zancen fa kafirci, ba zancen ka ga muna yin abin da yake wani mutum ne ya shirya shi, wani mutum ne kamar mu shi ya ce ra'ayin shi ne kawai ayi kaza. Wa yake ce ayi kaza kuma addini sai wa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikin Allah. Allah yake turowa ce kaza abu addini. Yanzu in wani ya ce kawai ga yadda zan yi, kamar yadda Musailamatul Kazzab ya sabke mata sallar la'asar, to ka ganin wannan akwai athar kenan ba lina Hashim. Mun gane alaman nan akwai ta tana nan ga cizon maciji, tunda ya kai ta ga kafirci, ya sabke mata fa sallar la'asar ya ce wata mace da zai aura ce sadakin ta shikenan ta bar sallar la'asar, ko shi ma annabi ne. To kaga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, shi ya faɗi abin shi. Da haka idan mu muka kula da aƙidar mu, muka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zancen mu faɗa ga kafirci, ba zancen mu dinga biyar abin da yake zancen mutum ne, ba na Allah ba ne, ba na Annabi ba. Na'am. Bi fadli sajaya.
بفضل سجاياه ويمن اتباعه.
Sallallahu alaihi. Wa bi dalalin qad Su ne abubuwa na farko wanda ake so. Ka karɓi musulunci, ka yarda da Allah, ka yarda da ma'aiki, kana ƙoƙarin ibada, kana ƙoƙarin ka yi biyayya ga ma'aiki. To abin da ake so ka ƙarfafa soyayya. Ƙarfin soyayya ake so game da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai koma zancen soyayya. Sai ce ala laita shi'ri hal abitanna nazilan bi Yathriba haythu al-badr yatlu'u kamilan. Yace ala ku falka ku ji, laita shi'ri, kamar nan tamanni ne yake, yana buri, yana buri, kamar yana burin ya san abu. Kamar yanzu ta wannan laita shi'ri ana kawo ta dan ka san wani abun da ya ɓoye gare ka. Laita ne kamar laita ne da sunanta, sai dai khabarkinta yana ɓoye. Laita shi'ri hasilu, ina da ina tamani, ina burin ina da na san wannan abun yadda zai tabbata. Kun gane shi ne laita shi, ina da na san wannan abun da ya ɓoye gare ni na ziyarar ma'aiki yaushe zai tabbata. Shine ala laita shi'ri. To ana gama ta da istifham, hal abitanna nazila, shin ko na kwan nazilan nashi da biya riba? Aga tamanni ne ko? Hayo tunanin kenan yake, ya koma tunanin shi ya koma Madina kuma hayo. Shin abitan zan kwan nazilan nashi da biya riba a can garin Madina, haithul badari, inda wato wata ya tulu'u kamilan yake ɗagowa cike. Wane ne watan nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Ina da ya je garin Madina, ya kwan cikin garin Madina, ya shiɗa cikin garin Madina, ya je inda Badar. Albadar ya tulu'u kamilan, kamar Bani Hashim, watan Bani Hashim kenan, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Laraba suke cewa kamar Bani Hashim, wai shi kamar watan Bani Hashim ne. Kuma ya tulu'u kamilan, ba wanga Badar ba, a wanda yake ɗagowa yana leƙowa yana fudawa a cike. Malam yake cewa wa nurul huda, ina da na san zan samu in je inda nurul huda, wajen hasken nan na shiriya, fil ufqi, a cikin sasannin nan na sama, yastu'u ma'ilan, wato yake bayyana a miƙe, aka ganin shi hasken nurul huda fil ufq, haske na shiriya a cikin sasannin nan, yastu'u ganin ya bayyana, ma'ilan ya miƙe ko ina, ko ina kakkalla haske ne. Ka kalli gabas, kalli yamma, gusum, arewa. Kamar yadda in alfijir ya keto na gaskiya sai ka ga ya gaje duk duniya, ya game duk garin nan da haske. To haka Annabi sallallahu haka suke ba da sifar Annabi, saboda shirye shi ta gani. Afallahu anni kam ushayyi'u rahilan ilayhi wa naru shauqi da'iman lad'i. Mala ya ce afallahu anni, ina roƙon Allah ya fi min zunubaina, saboda kullum shi a ganin shi zunubai ne suke shiga tsakanin shi da tafiya. To ya ce Allah ya fi min zunubaina. Kam ushayyi'u rahilan, so nawa sai mu tayi rakiya rahilan waɗanda yake an hau daɗa za a tayi ziyara. Gani so nawa ya ce cikin garinsu duk shekara in ta zo ga alhazai nan sun shirya sun hau abin hawa sai a tayi rakiya alhazai. Shi ma yana cikin rakiya alhazai amma ba cikin alhazai. Ya ce so nawa na shayin hakan nan an fita in ta yi wato rakiya alhazai ilaihi zuwa fa gare shi za su can Madina za su. Amma wa naru shauqi da'imatul lad'i, alhalin wutan nan ta so da bege da'imatul lad'i ta dawwama da ƙuna cikin jikina, tana mun ƙuna a zuciyana. Na'am.
ألا ليت شعري على أبي نازلا.
Hal abitanna nazila bi yasriba haythu al-badr nurul huda.
Ya ce ushayya, sai in fita nima in tai wannan rakiya in yi ban kwana, amma hirsan kullum in na tai ban kwanan nan, hirsan ala an akuna, wa ina kwaɗan ina da ni ma kamar shi ne, in zan kamar shi, ya zan kamar wa wanda zai tayi tukuru, kenan ya samu shi ma Allah ya kore wato ya tayi. Ya ce wa utbi'uhu dama'an, in muka yi ban kwana kuma sai in bi shi da hawaye, shi ne utbi'u dama, sai in bi shi da hawaye, ga can ya tafi ni ban samu tafiya ba. Maraitu shu'unahu, ina goge magudana hawaye, ina yi ina goge magudana hawaye. Li abdula fi haqqir rasuli masunahu, ba dan komi ba, ya ce ba dan komi ba nake yin haka, li abdula dan in ba da, ni zan ba da masunahu makiyayar wannan idan, shine malikin shi ko fi haqqir rasul, game da haƙƙin ma'aiki.
Sallallahu
Wai dan ya zan kamar wannan idan nawa baya zub da hawaye ga kowa sai ga ma'aiki.
Sallallahu alaihi
Ina son haka, ina son wannan in samu neman je ziyara, li abzula nima da in ba da wannan masunikin nawa, ba da masunikin na makiyaye idanuna maliƙayya fi haƙƙin rasul, a cikin haƙƙin ma'aiki.
Sallallahu alaihi.
Bi ma'ana shi wai baya kuka saboda son kowa sai saboda son ma'aiki. Ya ce adimtu fu'adan ya alafa sabra dunahu, ya ce ni fa na rasa fa zuciya. Wace zuciya? Wadda yake ya alafu sabra, wadda za ta abuci haƙuri, in gane, dunahu, ba tare da ba zancen ziyara, ba tare da wata je ziyara. In gane magana, shi ya rasa wannan zuciya. Adimtu fu'ada, in ku kuna da ita, shi ya ce ya rasa irin wannan zuciya ya alafa sabra, wadda za ta abutaka haƙuri, za ta yarda ta yi haƙuri ba ta je ta yi ziyara. In gane, ya rasa ta wannan zuciya saboda kamar bai samu bai ji, amma kullum zafi yake ji cikin kenan, kaga ya rasa, ta kasa haƙuri kenan. Ala ilmihi, akan cewa wannan zuciya ta san, mun gane, ta san me ma kana min hannatil jizai, shine yasa ta kasa haƙuri, ta kasa abutaka haƙuri, saboda ala ilm, tana da ilimi ita zuciya ta, ma kana irin abin da ya riga ya kasance min hannatil jiz'i, na begen nan na kututturen icce. Me yake nufi ce zuciyar shi ta san irin begen da kututturen icce ya mama aiki.
Sallallahu
Shi wannan icce ne, wanga shi kuma mutum ne ɗan adam wanda aka tsara shi da tsoka da jini da ƙashi da zuciya, bai kama da icce. To amma icce ma ya nuna begen ma'aiki.
Sallallahu
Wal jiz'u hanna wa baka shauqan ila Muhammad.
Sallallahu
Kututturen icce ya yi kuka, ya yi bege annabi Muhammad. To ya ce kututturen icce ya yi bege, ya yi kuka saboda annabi sallallahu alaihi, mutum mai hankali mai zuciya, sai yana da zuciya ai ko? To da haka wannan zuciya ta kaka dole ne ta rasa wannan. Eh, dole ne ta rasa, ya rasa wannan zuciyar tashi. Na'am.
يشيعه حريصا على أن أكون.
Li abzula fi haqqir rasul masuna.
Ashku da zuwa ga Allah ne nake kai kukana, la ila ghairi. Harra kalbi, ga wannan zafin zuciyata da nake ji, wa waje da damuwar da nake samu ga zuciya. Wannan duka ina kai ƙara ne, ina kai kukana ne wajen Allah. A samu ko cewa shi Ubangiji Allah min alhadi, daga wanda yake mai shiryar da. Wani ne mai shiryar da? A nan wurin alhadi suna Allah ne, shi ma yana ana karɓar suna alhadi. Alhadi bi iznillah ko? Wa innaka latahdi ila siratin, haka Allah ka kai ma kana shirya mutane hanya miƙaƙƙa bi iznillah. To min alhadi, daga wanda yake mai shiryar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko cewa shi min alhadi yuqarrabu bughdahu, ya matso min da wannan nisan. Gani Allah ya nufin ya matso min da wannan nisan, shi kenan nisan sai komo kusa. Bi ma'ana ga ya can garin Andalus, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina. Tsakanin Andalus da Madina tahiya ce mai nisan gaske. Kaga akwai bot ko? Shine ce ya maida lamarin shi ga Allah, ya kai kukan shi ga Allah, takan yi Ubangiji Allah ya matso mishi da masoyinsa. Wa an dubu faqadahu, amma gaskiya ce ina ta kukan rashin shi, ina ta kuka akan rashin shi. Ajibtu li aishi, ya ce har ina mamakin rayuwata da nake baina diddai. Rayuwa ce yake amma tsakanin mawarwara guda biyu, tsakanin kiyoshi guda biyu, abu biyu wanda ba su gama, wuta da ruwa suna gamuwa, tsayuwa da zama suna gamuwa, ba su gamuwa, diddai ne. To ya ce shi yana rayuwa baina diddai, tsakanin kiyoshi guda biyu wanda ba su gamuwa. Mun gane yana rayuwa akan haka nan ba'adahu, bayansa. Yace hariqan ghariqan litashawwuh wad-dam. Kaga wannan diddai ne ko? Ga ya hariqan hariqan, ga yana ta ƙonuwa ciki, ghariqan kuma ga ya nutse cikin hawaye. Ga wuta ga ruwa, hawaye ruwa ne. Ƙunar da yake ji can cikin ƙunar wuta ce, kamar ƙunar wuta ce. Kenan ga ƙuna can a zuciya, ga hawaye suna zuba. Haka rayuwar shi take. Gane rayuwar shi haka take kullum, hariqan fil qalb, hariqan fil ayn, shi kullum hariqan fil dam. Shi ne ce ga ina ƙonuwa hariqan litashawwuh wa dam. Kenan hariqan litashawwuh, ina ƙonuwa dan begen ma'aiki, ko yaushe na tuna sai in ƙonu cikin zuciyata ban je ba. Kuma ghariqan liddam, sai ga kuma duka na durmi, na nutsu cikin hawaye. Kenan kaga abu biyu ne rayuwar shi ta tayi a kansu. Kenan waɗannan abubuwa ba su gamuwa, amma shi yana mamakin rayuwar shi da yake rayuwa cikin waɗannan wato kiyoshi guda biyu. Na'am.
إلى الله أشكو
Harra qalbi wa wajdahu.
حر قلبي ووجده.
Sabu. Malam ya ci gaba dai da bayani, ya ce fahaza, wannan begen da ya tabbata bi kalbi, ga zuciyata, wannan begen da nake ma annabi, ya ce wanda ya riga ya tabbata a zuciyata, to la yuqassiru ladha, bai rauna, bai gajarciya, bai koma baya. Ladha kamar ƙonuwan nan fa ba ja take da baya ba, ba ta rauni. Kun gane? Kamar so ne ya cika a zuciyar shi, da haka son kullum sai ya sa yana jin zafi a zuciyar shi.
Zahin ba rage ya ke, karuwa yake. In gane? Wadaka wancan kuma hawayen, in an tuna hawaye kuma suna tahowa. Bi haddi ya ce ga sunan suna biyo kulumbuki, suna biyo kunci na, la yaftu wa bai yanke zuba watti ko shi aka tuna tahowa za su yi ba su tsaya. Kadhalika, kadhalika, mala ya ce haka ne fa fi'il shauq, haka ne aikin mai bege fa. In dai bege ya shiga ranka, wani so ya shiga zuciyarka, to haka ne fi'il shauq da abai sai ya koma maka al'ada haka, ya zama maka al'ada kullum da ka tuna bege, ka tuna ma'aiki, sai kai ta kuka. Wasu kuma aikin mai bege ne. Ana mala yake cewa shi fa akwai wahala. Kama ana uke na khabar ne mazu shi sha'anin bege fa wahala ne mala ya ce. In dai akwai bege, akwai so cikin zuciyarka, fa akwai wahala. Sai dai na ma'aiki ne shi kenan, wannan zuciyar ba ta ba wuta ko sai dai kakkaje ka yi bege, ka yi so na banza wanda ka wahala kuma wahala ta banza. Akwai shi ko wannan so fa da muke magana wanda bayan Allah suke ma ma'aiki, tabbas akwai shi. In kana so ka gane, akwai abubuwan da kake sa ga ranka, sai ka ga kana ta wahala san su, kana begen su, sai zame maka wahala. Kaddarta ga su abubuwan yanzu ka ɗauka mutum ne yana son wani mawaƙi, waƙar da yake duk shirme ce kawai, amma kawai san shi ya shiga a zuciyar shi, kuma shi yana son ya gan shi, yana nesa da shi. Ya kake ganin an ce ga nan zai zauwa da ya kake gani in ya ji ana zancen shi? Kowane mai yana iya samun haka, ya sa wani abu ga shi. In gane? Ko da kamar yanzu mun duba masu son kallon balo, ai akwai ɗan balon da suke shiga ran mutum. Kaga in an taɓa su ma har ya bige mutum, bai san lokacin da zai. To haka irin wanga so da kake kana samun shi na banza ne wannan. To inda ka zo kama annabi shi da shi kenan. Yanzu kaga wannan son da suke ma wasu mawaƙa ko ƴan balo, ko kwana kai kana ganin su. So ke sa haka. Abin da ke cikin zuciya shi ne za ka gani in ka kwanta. Ko menene ya zamana a zuciya, to in ka kwanta kwana kai ka gan shi. Bari wannan so sasa annabi cikin ranka ka gani, sai ka gan shi. Kaga wayannan abubuwa kowane mai ya yarda cewa haka ne. Allah ya jarabe ka da son wata mace ka gani. Koke-koke ka gani, tashin hankali, ba barci, tunani. Wannan kowa san shi ne, duk mai zuciya ya san wannan. To irin wannan san da kake gani abubuwan banza ko na dukiya, su haka suke ma ma'aiki shi. Da haka ya ce fa akwai ana wannan begen fa, wannan begen da so fa wahala ne, hana barci yake. Mun gane? La'amri. Nan wurin har ya kawo wata kalma wadda yake wasu malaman sun ƙi ka ce haka. La'amri ai rantsuwa ne, na rantse da rayuwa. Suka ce ai koyi ne da Aisha lokacin da ta ce la'amri ma atamara Rasulullah. Amma duk da haka nan malama suke karhanta wannan irin wannan. Irin kamar rantsuwa, man kana halifan falyahlif billah. Wanda zai rantsuwa rantse da Allah. Da haka sai Imam Malik sun ƙi kai rantsuwa da wani abu, sai ya kai a bashi wani matsayi. Haka annabi ya hana duk wannan. A nan wurin wajen su Imam Malik kuskure ne ya ce la'amri, na rantse da rayuwata. Laisa yarqa'u dam'ahu, wai bai ɗokewa, hawayen fa ba su ɗokewa. Dan ka san abin akwai wahala ko? Laisa yarqa'u dam'ahu, bai tsaya, hawayen ba su tsaya ko da wasu tarara su. Ya ce walimla, walimla ko? Walimla ya zubu sham'u wan naru fi shami. Wai walimla kamar ka ce walimala, wai dan mi haka ba zai wakana ba? Walimla, me yasa dan mi ne la yazubu sham, wai ba zai narke ba sham? In an ce sham irin danƙon nan na wanda ake samu ko na buji ko na zuma haka, sham. To da shi ne ake wannan buji haka. To me yasa wai buji baya narkewa, wannan rufe sham, alhali kuma an kunna wuta cikin buji? Mun gane? Ai matuƙa aka sa wuta cikin buji, to bujin me zai? To haka zuciyar mai bege masoyi yake kamar buji ne. Shi Kuma begen kamar wuta ne. An gane, haka ake kamanta zuciyar masoyi, ana kamanta ta da buji, shi kuma begen wuta ne. Yanzu kaga wuta da an samu buji sai ta yana canye har ya canye. To haka shi mai bege yake ko da yaushe yana samun kanshi cikin irin wannan matsala. Na'am.
هذا بقلبي لا يقصر لدعو.
Wa zaka
وذاك.
Malam yake cewa fa ya li fu'adin a'azza wajhu istibarihi, ya ce fa ya ku mutane, ku mamaki, li fu'ad, ga wannan zuciya, a'azza wajhu istibarihi, wai yayi wahala, ya wahala fa wajhu istibarihi, fuska haƙurin wannan fu'adikin zuciya. Tazakkara, saboda zuciya ce wadda yake tazakkara, wato ya tuna manya hawa, daga tunawa ga wanda yake so, shikenan fadaba, sai wannan zuciyar ta narke binarihi, da wannan wutar ta bege wadda muka kwatanta da buji kamar yadda yake narke. So haka al'adar masoyi yake, in yana kwance tuno da masoyin shi, to shikenan tazakkara man hawa fadaba binarihi. Da ya tuna wanda yake so sai ka ga fadaba binari, sai yana narke, sai zuciya tana narke mi binarihi, da wutan nan ta bege. Wa mahamahata ma shauqan li qurbi mazarihi, ya ce koyaushe ya kuna dan begen li qurbi mazarihi, saboda kusacin abin ziyarar shi, koyaushe ya yi kusa ke, bi ma'ana ga yana an taho, an taho, ana neman a shiga garin Madina. Mun gane, shine mahamahati. In kana bege kamar masoya da sun kama hanyar Madina an kusa, to shi kenan hankalinsu ya tashi, masoyi na kusa kenan. Kenan yanzu ta ma shauƙa, yanzu sai kuma kaga shauƙin nan mai wannan zuciya tana ta kurma dan bege, kamar ya zabura ya je faɗa inda annabi yake, da qurbi mazari wa, saboda ga ya ɗan zo kusa da wanda zai ziyara. Ya ce irin wannan in ya samu, ya ce a shautu libarqin la'ihin min diya, irin wannan kamar in an zo kusan wato garin masoyi, ya ce a shautu, shi kenan sai in tsaya ina hange libarqin, ga walƙiya, la'ih, wadda take bayyana min diyarihi, daga gida, daga inda gidan yake. Gane? Ya ce wa man faqada al-mahbuba, duk wanda ya rasa masoyi fa, hanna ila qadari, sai ka ga yana begen wurin da ya zamana. Gane? Su al'adar masoya, kamar yadda mai Alburda ne yake cewa: amin tazakkuri jirani bizi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami, am habbat ar-rihu min tilqa'i kazimatin wa awmada al-barqu fi zalma'i min ma li 'aynayka in kunta takfufa hamata wa ma li qalbika in kunta tastafid yahimi, ayahsabu as-sabbu anna al-hubba munkatimun ma bayna munsajidin man lawla al-hawa lam turq dam'an ala talali wala ariqta bi dhikri al-bani wash-shajami. To wannan baituka yana kama da wannan, kamar fa ya Ahmad al-fuadi qalbi ashaq wa bali tawalla wa jismi baraq. Wannan al'adar masoya ke, kamar su masoya suna da wani abu. Yanzu duk wurare da suka san annabi yana tsayawa na an gaya musu, Sun zo wannan wuri shi kenan sai hankalin su ya kusa. Shine sai a yi ta zub da hawaye wurin. Shine laulal hawa lam tarq jama'an ala talabi. In ba dan so ba da baka zo wani wuri ba ka yi ta zub da hawaye. Sai ka yi tunanin fa annabi ya zo nan, annabi ya zo nan, wanga mambarinsa ne, wanga inda ya tsaya ya sallah ne, can Kuba ne, can duk ga wurare na wanda ya je. To masoya in sun je nan kuka kawai suke. Shine laulal hawa lam turik jama'an ala wala arafta, ba zancen barci bi zikiril bani wal alam. Kana tuna ban wani ice da annabi ya zauna, wani dutse da annabi ya zauna. To shine ashautu libarqil la'ih, ya ce sai in hangi wata walƙiya wadda ta bayyana min diyari, wai kamar su al'adar masoya duk inda suke in walƙiya ta buga haka, walƙiya ta buga aka ga hasken walƙiya, su cikin walƙiyan nan ji suke kamar walƙiyan nan ta ɗauko garin masoyi ko ta ɗauko gidan masoyi ko ta ɗauko ɗakin masoyi. Kamar cikin walƙiya sai su ga kamar suna ganin wannan. An gane? To haka suke. Kuma duk wurin da suka zo in suka san masoyi ya zauna to shikenan sai ka ga wannan begen yana ta motsawa. To haka ne su wa'annan masoya, Allah ba mu irin wannan soyayya da ma'aiki. Fa ya li fu'adi.
يا لفؤادي غز وجه استباري.
Zakkar man ومهما شوقا لقرب مزاري. شوت لبرق اللائح من دياري. ومن فقد المحبوب قام إلى قدر. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah karɓa, Allah karɓa mana, Allah sanya ikhlas cikin ayyukanmu, Allah tsarkake zuciyarmu, Allah ya cika ta da son masoyinmu, Allah ya cika ta da son masoyinmu annabi, Allah ya gyara mana, Allah ya arzuta mu son annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya